Wato kai mun adalci.
Na'am, to.
Cewa ne wannan magana ba Allah ne ya faɗe ta ba, kuma ta saba faɗin Allah gashi.
Na'am, to ai
Ai nace ina ne, tsaya mana ina zuwa, kana ji, ina ne Allah ya faɗa haka farko shine ai tambayar da na yi. Na yadda ina ne Allah ya ce duk wanda ya zo duniya kai ya rako, ina ne Allah ya faɗi dan Allah?
Na'am, to Allah madaukakin sarki kamar yadda yake faɗa a cikin Alƙur'ani, ba ma shi sayyidina Rasulullahi yake cewa.
A'a, tsaya ka ji, kana ji? Assalamu alaikum.
Kana ji ai ko?
Assalamu alaikum, kana ji? Yana daga cikin ƙa'idata, ni ɗalibi ne musamman ɓangaren usulul fiqh, bana yadda a faɗaɗa min topic bayan ba ni na faɗaɗa shi ba. Ka san akan ko me muke magana, cewa kuka yi duk wanda ya zo duniya shi ya rako.
Na'am,
To yau sai na ce to ina ne Allah ya faɗa haka? Saboda yanzu na karanto aya, Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wallahi na fi ka sanin girman Annabi Muhammadu, amma ba zan wa Allah ƙarya ba, wallahi.
Wannan dai tazkiyatun nafsi ne.
Wallahi na fi ka sanin girman Annabi Muhammadu, amma ba zan masa ƙarya ba. Ina ne dai Allah ya ce duk wanda ya zo duniya shi ya rako? Kawo ayar.
Ai tazkiyatun nafsi ne.
Ba matsala, ban mun tazkiyatun nafsi ga kaina, ka mun ayar da Allah ya faɗa haka.
Ai wannan yawwa, kamar yadda Allah yake cewa wal ardi wa ra'aha lil anami. Ai kana ji ko? Wanda shi Allah ya magana cewa ita wannan ƙasar ma, wannan duniyar kenan. Wanda shi ita wannan ita kanta wannan duniyar Allah sai ya ce wa ra'aha lil anami, gare mu mutalikai Allah madaukakin sarki ya mana. To kuma shi sai na Rasulullahi sai kasance shine.
A tsaya ka ji, kana ji wannan ayar farko, kana ji, kafin kai shari'a kanta, ai ka san mu ɗalibai yanda malama suka koyar da mu, idan kai istidlali, kana ji, yanda malama suka koyar da mu, idan kai istidlali akwai wajhul istidlali, kana ji, akwai gaba wacce take ɗauke da saƙon da saboda shine ka janyo ayar. Saƙon da za ka ba mu a nan shine ina ne Allah ya ce duk wanda ya zo duniya shi ya rako? Cikin ayan nan wace gaba ce Allah ya faɗa haka a cikin ayar? Ina wajhul istidlal ɗinka? Dan girman Allah kakka gudu. Ya fa sauka fa. Wato ku ƴan ɗariƙa kun fi so kawai ku zo kawai ku ci da buguzin. Yanzu kaga ka gudu daga cewa ka ambaci wajhul istidlali. Da za ka karɓi wata kalma daga wajena ka maƙale mata. Na ce na fi ka sanin girman Annabi Muhammadu, wallahi na fi sanin duk wani ɗan ɗariƙa girman Annabi, wallahi na fi shi sani. Kuma ba wani ɗan ɗariƙa wallahi da ya kai ni san Annabi Muhammadu, wallahi babu. Babu. Wannan shine magana gaskiya. Wannan ine ma magana a addinance, ba a wai shirman ku ba fa, a addinance nake magana. A musulunce nake magana, ba a shirman ku ba, kuma ba a ma'aunin ku ba. A ma'aunin musulunci wallahi na fi ku sanin darajar Annabi Muhammadu. A ma'aunin addini wallahi na fi ku san Annabi Muhammadu, amma a ma'aunin ku kun fi ni. A ma'aunin ku kun fi ni. Yanzu kawo wannan ayar dai. Tsaya ya kawo ayar. A ma'aunin ku tabbas kun fi ni, amma a ma'aunin Allah ha gaba nake da ku. Muna ji, ina wajhul istidlalin cikin ayar?
Ai ga ayan na kawo maka wal
A'a, wajhul istidlali. Wajhul istidlali cikin ayar, ko baka san wajhul istidlali ba ne?
Kamar faɗa mana.
A'a, to ai sai ka ce baka sani ba.
Sai ba mu sani ba. Sani ba.
Ai rashin sani, ka san me? La yadri nisful ilmu fa.
Kana ji, baka san abin da ake nufi da wajhul istidlali ba?
Faɗa mana ita.
A'a, ai sai ka ce baka sani ba.
Eh, ban sani ba.
To kaga bai kamata ka janyo ayar ba, saboda wanda bai san wajhul istidlali ba, to ya zai istidlali ma? Ya zai kawo aya?
Kaga 'yan ɗariƙa, shi yasa fa nake cewa da wa'insun ku jahilai, kutsowa kuke yi. Da za ku zauna a matsayinku ba ku sani ba, kan ku kutso mana, to wallahi da kun wutar da mu.
Ai bawan Allah Alkanawi kake ko wanda yake da'awa, yake tazkiyatin nafsi da cewa shi yafi kowa san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
A'a, kana ji, ka ringa wannan, ka ringa aunawa a ma'aunin musulunci, a ma'aunin addini baya yawwa, amma a ma'aunin ku kun fi ni.
Wani musulunci? Wace ka'ida ce? Kana da aya ne ko hadisi wanda in nuna cewa kai ɗin nan, kai Alkanawi, ka fi dukkanin 'yan ɗariƙu san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama?
Kana ji, ba matsala, kana ji, bashi sai mun ƙarasa wannan topic ɗin. Wajen istidlali cikin aya zaka nuna, in muka gama da wannan topic ɗin zan koma na baka amsa a wannan.
Magana fa aka yi kace wajahul istidlali, aya na kawo maka, kuma ita wannan ayar da na kawo maka ba ka ji ba nassi, ka san me na san ba nassi bace ayar. Kaga kenan ne ba nassi ba ne, kenan ta'awili ne ya zo, wanda kai karan kanka aya da ka kawo da cewa wa ma khalaqatal jinna wal insa illa Ita kanta.
Wa ma khalaqata. Wa ma khalaqta.
Wa ma khalaqatu, wa ma khalaqatu, khalaqatu, wa ma khalaqatu jinna wal insa. Ya kai wannan ya kake da suna Alkanawi, ko ba haka ba ne?
Eh, muna jin ka.
Eh.
Muna jin ka.
To ita ayan da ka kawo min da ita, ai ka san mafiya yawa ma daga cikin ayoyin Alkur'ani wanda ba nassi ba ne, ba nusus ba ne ake ɗauka. Ita wannan aya korewa ta yi, a akwai ayar ta faɗa take cewa babu wani ko kuma a faɗin wannan ya zamo ya karya ka'ida ta musulunci ko kuma a shirka ce, babu wannan ayar.
To ai baka faɗin abu dama sai da hujja ai.
To ai hujjar da ka kawo ba nassi ba ne, kai ma tawili kai na wannan ayar.
To ba matsala, na yadda na tsaya, kana ji, ba matsala, kana ji Abbakar, mu fahimci juna. Na yadda na janye nawa.
Ina jin ka.
Kai ma ya janye naka. Ka janye naka? Ni na yadda na janye nawa.
Janye me?
Abin da kai ka so ka faɗi, kowa ya janye, wai don mu dami balance za mu fahimtar juna.
Eh to kafin nan kana ji ai ko?
A'a, ni na janye nawa. Kana ji?
A babi.
Babu matsala, kakka damu, tunda ni na fara ni na janye. Amma da Allah kana ji yanda za mu fahimci juna. Da Allah kana ji? Me yasa Allah ya turo mu duniya? Da Allah gaya mana, me yasa Allah ya turo mu duniya?
Me yasa Allah ya turo mu duniya?
Eh.
Wannan kamar ya me yasa Allah ya turo mu duniya?
Kai yanzu a matsayinka na musulmi baka san abin da kai ka zo yi duniya ba? Me yasa to Allah ya turo ka duniya?
Ai mutum da aljan da Allah ya turo su ya ce ya halicce su, halitta ya ce ya halicce su dan su bauta masa.
A'a, kana ji, a'a, abin da kuke faɗi zaka faɗi.
Ba wai batun ya turo duniya mane. Eh.
Wa kuka rako duniya?
Manzan Allah, mun rako sayyidina Rasulullahi.
Oke, ba wai zuwa kuka yi ku bautata wa Allah ba, ku rako shi kuka yi.
To bautar yanzu kai da kake wannan maganar.
A'a, tsaya, ba matsala, kana ji, ai muna yi ne don mu fahimci juna. Rako shi kuka yi?
Na'am.
Wato ku ba kun zo ba ne don ku bautata wa Allah ko?
Ko bautar Allah da ake yi, waye koyar da bautar Allah?
Duk fa babu mai ja fa, manzon Allah shi ya koyar, in ma babu shi cikin bauta Allah ba zai karɓa ba, duk ba ja. Amma abin da na tambaye ka shine, to wannan magana da Allah, ina Allah ya faɗe ta ko manzon Allah?
An gama ai. An gama wannan magana. Na baka istidlali da aya, ka ce Da wane ne?
Ka bani istidlali?
Eh?
Ka bani istidlali da aya? Kai dan dariƙa, dan dariƙa, baka tsoron Allah. Ka bani, wai yanzu kai dan wace ma dariƙa ne ma?
Ba ka san Annabi Muhammad. Dan bai riƙa shi wa Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
Gaskiya kai ba dan dariƙa ba ne.
Shi Ibrahim. A wajenka?
Gaskiya kai ba dan dariƙar Tijjaniya ba ne.
To a wajenka ko a wajen wa?
Yanzu kana salatul fati kai?
To me haɗin ka da salatul fati da nake yi?
Saboda na san duk 'yan ɗariƙa aikin banza kuke in kuna karanta salatul fati. Wallahi cikin kashi 100.
Kashi 90 duk aikin banza kuke yi.
Wannan faɗarwa faɗaka ko faɗar Allah ko faɗar ko faɗar shugabanka Ibn Taymiyyah.
A'a, Faɗan malaman ku na ɗariƙa.
Faɗarwa.
Faɗan malaman ku na ɗariƙa.
Wani malami za ka iya bani wani malami ƙwaya ɗaya wanda
Zan ma baka ma malama, amma kana ji?
To bismillah. Bismillah mana.
Amma dan na gane in ƙara tabbatarwa da aikin banza kake na karanta salatul fati, ko za ka gaya min sharaɗin yin salatul fati?
A wajen ka kenan kai wanda baka san.
A'a, ba a wajena ba, a cikin ɗariƙa ko za ka gaya min sharaɗin salatul fati?
Kai in tambaye ka, ka san?
A'a, ba ka tambaye ni ba, ko za ka iya gaya min sharaɗin salatul fati? Ba ka sani ba, aikin banza kake yi. Ba ka sani ba.
Banza. Ai baka daga cikin.
Allah baka sani ba, wallahi baka sani ba. Ka faɗi sharaɗin salatul fati.
Tun da kake yawan rantsuwa. Tun da ka
Babu matsala, kakka damu, ai ina da tabbas ne akan abin da nake yin rantsuwar. Gaya min sharaɗin salatul fati, faɗi.
Riga ya hana.
Faɗi.
Gaba ɗaya gaba
Faɗi sharaɗin salatul fati, banni da rantsuwata. Gaya min sharaɗin salatul fati, banni da rantsuwata, gaya min.
Yak Alkanawi, Abubakar ne, ni ma ban na bin ka bashi, har yanzu baka biya ni bashi.
Wannan me zai iya?
A yanzu baka san sharaɗin salatul fati ɗin ba? Wala dama na sani.
Ka bashi da baka biya ni.
Wallahi ‘yan ɗariƙa, kana ji, ‘yan ɗariƙa, ‘yan uwa, in kuka tara ‘yan ɗariƙa cikin kashi 199.9, wallahi aikin banza suke wajen karanta salatul fati, dan ba su san sharaɗinsa ba. Ba su san kaga yanzu wannan yanzu yana tute shi ɗan ɗariƙa ne, amma sharaɗin salatul fati ɗin ma bai sani ba, kuma sun ce duk wanda bai cika wannan sharaɗin ba aikin banza yake.
Shi kuma yana Yi wallahi.
A'a.
To me sharadin? Mu faɗa mana sharadin.
Magana ke ta ilimi ai dare.
Yawa, mu da ba mu san sharadin ba, faɗa mana me sharadin.
Ai sai ya ce bai sani ba, inda ya ce bai sani ba da tuni na gaya masa.
A ba sani ne ba mu ba, kawai ba za shi ba jiyan ba.
Idan idan ka ce idan ka ce dan tsaya, idan ka ce fa sharadi yana nufin cewa duk wanda bai karɓi wannan sharadin ba, misali, ba zai karanta salatul fati ba.
Aikin banza ma yake, ba shi da lada in ya karanta, shine abin da suka ce ai. Wallahi haka suka ce.
Su suka ce?
Ina ce mutum ya karɓi sharadi.
Su shewunan ɗariƙar, wallahi haka suka ce, aikin banza kake, ba lada.
To idan mutum ya karɓi sharadin kuma ba?
To ai yawan mafi yawancin ƴan ɗariƙa ba ku san wannan sharaɗin ba ai. Kai yanzu in ka san shi ka faɗi.
To saboda menene zaka dinga rikita mu? Kai mutane kai mutum mu ma ka za mu yi wannan.
Shi yasa ai nace ƴan ɗariƙa aikin banza yawanci kuke, duk karanta salatul fati ɗin da kuke ba lada. Ai da sai ka kawo sharaɗin.
Alkanawi alkawari kana ji ko? Ai maganar da ake kullu ilmin yus'alu anhu ahluhu, ka gane ai ko da tun farko ka fara meye sharɗin dariƙa.
Yawa, da wannan maganar da
Sharɗin dariƙa ba sharɗin salatu ba ne ba ci ka gyara.
Ba wai sharaɗin ɗariƙa fa nace ba, kaji ko? Saboda galiban sun san, galiban ba su san salatul fati yana da sharaɗi ba, kaji wai sharaɗin ɗariƙa.
Ƙarya kake yi, babu wani sharɗi da yake da shi a wajen.
Sharaɗin ɗariƙa ne nace ma?
To ai kai ba ahalinta ba ne. Kullu ilmin yus'alu anhu ahluhu magana da nake baka kenan wannan kowanne na gida ake magana.
Sharaɗin salatul fati nake magana, wala in ka tara ƴan ɗariƙa 100, 99.9 wallahi aikin banza suke wajen karanta salatul fati, ba su san sharaɗinsa ba, wannan ma kuma bai sani ba.
Sarkin rantsuwa, Allahu akbar. Hallafin mahin. Sannu malam dan izala. So kai yanzu mun sauka daga maudu'in da muke
Ga wani nan yana tambaya, ai sai ya ce bai sani ba zan kawo sharaɗin salatul fati. Galiban ƴan ɗariƙa fa ba su san shi ba fa.
A to ai kai ba ahalin da za a zo a yi wannan magana ka ce.
Wai dan tsaya ma, wai waccan kun gama ma da waccan magana.
Ba mu gama da kadiyar mu ta baya ba mu ka ji ba.
Ba su san shi ba fa, galiban ba su san shi ba. Galiban ba su san shi ba, haka kuma suke.
Farko
Salamu alaikum.
na alkanawi.
Wa alaikumus salam.
Malam Bakar, afuwan, one minute, akwai sharadi.
To mana.
Gaskiya yake faɗa.
To na'am nan.
Akwai sharadi.
A to ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan
Sharadin salatul fati ko na dariƙa.
Akwai.
tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya. Eh, akwai sharaɗi. Na san kai ma ɗalibin nan gidan ne. Abban wa kake da suna, ƙila kaji na faɗi a nan. Da haka kana ji wannan ɗan ɗariƙa ne da ya hau, na san shi ɗalibin nan gidan ne. Shi yasa na ce wala kamata yi a ɗariƙa ku sa ni a matsayin shehunku. Saboda karatun da nake baku wala ko shehunan ku ba sa baku. Kaga yanzu baka taɓa sanin salatul fati yana da sharaɗi ba sai yau.
Subhanallah.
Wallahi wallahi, malam Alkano, ban taba ji ka faɗa ba.
A'a, kana ji, tsaya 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 tsaya, to na ji.
Wallahi ban taba ji ka faɗa ba.
Eh, amma dai kai dai ɗalibin nan gidan ne. Abbakar, ka yarda salatul fati yana da sharaɗi, ka san sharaɗin ko baka sani ba?
Kai yanzu duk magana.
Sai mu je gaba.
A mu ba wannan magana muke ba. Kafin mu je da wannan magana.
A'a, ita muke.
Ba mu gama da maganar mu ta baya fa.
Kana ji? Kana ji?
No.
Tsaya tsaya, to tunda kai baka wannan ba, in ka ji bugu sai ka koma nan, in ka ji bugu ka koma nan. Ai ba a mu haka mu a nan gidan. Ai in muka fara bugunka da hujja, to sai mun kai ka kar. Eh, sannan za mu je wani wajen kuma.
Malam Abubakar, kawai in baka sani ba, shi fa Malam Alkanawi abin da yasa ka ga yana wannan abubuwan, shi ma yayi ɗariƙar. Ko ka gane?
A ina?
Shi ma Malam Alkanawin yayi ɗariƙa.
Ya daidai ta buge buge ne wacce bai je an bashi ba.
Ba wai bai yi bane. A'a, yayi, ina kai ka yayi.
Ɗariƙa ma ka ji. An bashi ne ko yayi?
In ya gaya ma gidan da ya fito zaka san cewa yayi.
An bashi ne ko yayi?
Ni dai
An bashi ne ko yayi?
an ba shi mana. Duk wanda aka ai sai an baka kake yi ai. Abinda ba baka ban kai ai aikin banza ce.
A
Kana ji?
a ba kowa.
Ai dan ya ce na fiye rantsa-rantsa ne, amma ni na yi ɗariƙa.
To yanzu ya kai ka. Ji Malam Abubakar,
Kawai dai na fita ne lokacin da na gane ɓata ce.
Ina jin ka.
Malam Abubakar, Malam Abubakar, dukkan mu ɗaliban ilimi ne.
Ina jin ka, ina jin ka, ina jin ka abu.
Dukkan mu ɗaliban ilimi ne. Kuma duk abin da aka zo na ilimi, to mu yi abu tsakanin mu ga Allah. Inda ba mu da ilimi, kawai mu ce ba mu da ilimi akan wannan, sai a wuce wannan matsalar, sai a shiga wata wacce kuma watakila muna da ilimi akan nan.
To albishirinka.
Yanzu akwai ilimin da kai kake da shi watakila wanda in aka zo ɓangaren shi Malam Alkanawi, shi ma sai ya dakata a nan.
Eh. To albishirinka.
A kaga kamar yanzu ilimin komai Allah,
To haka ilimi yake. Amma wannan salatin,
Assalamu alaikum.
kana ji?
Assalamu alaikum.
Haka ne, kaga kamar ilimin komai Allah, ka gani nan jahili ne a nan.
amma wannan salatin da yake faɗa yana da sharadi.
Kana ji ko?
Dan ni a matsayina na musulmi, ni Allah ɗaya ne, kaga ilimin komai Allah, shi ɗan ɗariƙa ya fi ni, ni jahili ne a nan.
Kana ji ko?
Shi dai salatul fati yana da sharadi.
Ilimin me? Ilimin komai Allah.
Eh, yawa, kaga nan ai ka fi ni, jahili ne a nan ni.
Yanzu kai in tambaye ka, kai me ka wannan magana ilimin kuma Allah?
A'a, abin da yasa na kawo shi, kana ji, ya ce akwai irin ilimin da tsaya ka ji, ka ji illar kuma ka tambaye ni sai ka tsaya na baka amsa.
Kai kana magana ittihadi abinda Ibn Taymiyyah ya koyar tajassumanci. Eh.
Abin da ya kawo magana ilimin komai Allah ɗin nan, wannan ɗan uwa, to ai kaji kuma kaji a yanzu ba ka bani ne magana ba.
Ai kai magana da kake ta yi ne ai yanzu. Duk inda ka afuwan da Allah, inda muke da kai muna cikin magana ka tashi. Magana farko akan mu mun ce duk wanda ya zo duniya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rako, akan ta muke.
To ai ba ku kawo hujja ba, an wuce ta.
Ce sai ka goce.
To ai ba ku kawo hujja ba, ka kawo aya baka san wajen wulistidlali ba, an wuce wannan.
Ka ce wani wajen istidlali nan kawo mata bi, ka ce a kai ka janye taka, ni ma in janye.
Kuma shi bai kawo wajen wani istidlal.
Kuma kai baka dawo wajen istidlalin nan taka ba. Ni din da kace na sani, nace ban sani ba, gaya min.
Kai.
Kake gaya min. Ka kuma wuce kace wai a sauke wannan magana, kuma ka ɗauko wata magana wai ta salatul fati, wai sharɗin salatul fati ba kuma sharɗin shiga ɗariƙa ba.
Kuma yanzu kuma ya tafi, kuma yanzu ya ƙara, kuma yanzu ya ƙara tafiya wani layi.
Kuma shi wani ya zo yana magana kai ka shiga ɗariƙa, ka karɓi ɗariƙa, kuma yanzu ka zo ka tafiya wai komai Allah a cikin ɗariƙa.
Kai. A'a, kana ji cewa yayi da nace sharaɗin salatul fati shawara ya baka, shi ma wannan naku ne, shi ma wannan.
Eh.
Da sai ka ce baka sani ba. Sai ya ce ai ba laifi ba ne, saboda akwai ilimin da kai ka sani ban sani ba.
Shi dai ko wancan na yana ko ni babba ma za ta.
Sai na ce gaskiya ne, a matsayinka na ɗan ɗariƙa ni jahili ne akan ilimin komai Allah, dan ni musulmi ne. Amma kai da yake kai kaga ɗan ɗariƙa ne, kai kaga ai kana da ilimin komai Allah, amma ni ba ni da shi.
Amma kuma kai masani ne akan amma kai masani ne akan usulul salasa ko la taqulu salasa, tauhidin usulul salasa, kai masani ne amma akan wannan, kuma masani ne kai akan tauhidin tajassumanci.
A wani tauhidi? A wani tauhidi ne na tauhidul usul salasa?
Usulul salasa na usulul salasa da kuke, wanda shi shehin naku Ibnu Taymiya ya yo.
Kaga ko kaga al usul salasa, shi yasa muka ce al insanu aduwwu ma jahila. Ku ba ku san mu ba ne.
Wannan ya kamar yadda kuma ba ku san mu ba.
Littafin usulus salasa, kana ji, al usulus salasa din fa da kake faɗi Muhammad bin Abdul Wahhab ne fa, ba wai Ibn Taymiya ba. Yaushe Ibn Taymiya ya wannan? Haba da Allah.
Ai magana dan Abdul Wahab ne. Ko ma dai ba malam, ko ma dai waye.
Kai Allah sarki. Kai baraka ji duk wannan maganar da ake ta yi, kaga kake maganar menene a annasa adu ma jahila ko al insanu adu ma jahila. So wannan maganar da kai ta annasa adu ma jahila ai shine kamar da sharadin da sama kullu ilmin yus'alu anhu ahlu.
Haka yi.
Mu yan dariƙa mu za a zo a tambaya me sharadin shiga dariƙar Shehu Tijjani ko dariƙar Sidi Abdulkadir Jilani ko kuma dariƙar kaza ko dariƙar kaza.
Nan mutanen.
Sannan in ka shiga dariƙa sai ka san menene yake akwai a ciki.
Wallahi na yi sauƙin dubu wannan 300 da kai.
Kamar yadda me daga hadisi ba aka samu sayyidina
Yanzu kana ji?
Eh, amma 13, 11,300.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne ko eh. Ina jin me?
Kana ji? Yanzu da Allah na baka dama.
Ina jin ka. Ina jin ka Alkanawi.
I mana da'awa na ɗariƙa, da Allah na baka dama, amma in ka gama zan ma tambayoyi.
Eh.
Na baka mintuna tunda ka ce kullu ilmin ko yus'alu an wa ahluhu, to shikenan yanzu mun baka dama i
Magana ɗariƙa yake to duka magana ɗariƙa ne ma.
Wannan haka.
bayanin ɗariƙa.
To amma assalamu alaikum.
A'a, mun dai baka dama tunda dai ka ce haka, in dai ba wai wani abu kake na son zuciya ba.
Ina
An baka dama i bayanin ɗariƙar, in ka gama mu kuma za mu yi ma tambayoyi. I bayanin ɗariƙar, ni ba zan ƙara cewa komai ba, muna ji.
Kana ji ko? Ka yarda da hadisul qudsi? Eh?
Bayanin ɗariƙa fa muka ce kai mana fa.
Ka yarda da hadisul qudsi? Eh, shine ai za a yi ma bayanin, amma muna so mu kai ma akwai, ka gane ai komai da ka ganshi akwai sharadi. Ka yarda da hadisul qudsi?
Na yadda da shi.
Alkitabu was sunna ake magana.
Na yarda da shi.
Hadisul qudsi?
Na yadda da shi.
To na'am, to masha Allah. To
Ita ɗariƙa dama.
Kana ji ai ko? Kana ji ko? Hello? Assalamu alaikum.
Mun fa ba ku dama fa, ana jin ku fa. Ku yi bayanin ɗariƙa, amma in kuka gama akwai tambayoyi.
To albishirinka, wata rana wani bawan Allah ya zo wajen Sayyidina Rasulullahi a hadisi, a arba'un hadisi ne ma wannan. Kana ji, hadisi ne biyu wanda Sayyidina Umar ya rawaito. Wanda ya zo wajen Sayyidina Rasulullahi, Jibril ya zo wajen manzo Allah ya tunkare da shi, akai wannan abin ki tambaye shi me musulunci, ma'aikin Allah ya gaya masa musulunci shine kaza shine kaza, yace me imani, Sayyidina Rasulullahi ya gaya masa shine kaza shine kaza, yace menene isani, Sayyidina Rasulullahi yace shine kaza shine kaza shine kaza. A cewa ne da kai hadisi ai daidai za a zo kansa.
A'a, cewa kai hadisul qudsi, da Allah tsaya.
Cikin annabi ne ai.
Yanzu ka ce wannan hadisul qudsi ne, kaga ta yanda ake samun matsala da mu kenan.
Ku suwa?
Ai da ni da Da ni da kai duka aqidan mu ɗaya.
Ku suwa?
Wannan ma ɗan ɗariƙa ne.
Kuma ni bana son ka sauka daga kan layi. Ni ma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne.
A
To zaka fitar da ni ne?
A
To ba ni shahadata. A'a, ba ni shahadata.
Zuwa zaki wajen malamin
Ina ce ma ɗan ɗariƙa ne ni, kana cewa a'a.
Ta ya zai yadda?
Malam Abubakar.
Ta ya zai yadda?
Kamar yadda za a yi ka yadda. Ina yin salatul fati, ina yin wazifa, ina yin zikirai na.
Ka karɓa a wajen wa?
Na karɓa a gurin Malam Hafizu.
Malam wa?
Malam Hafizu.
Kai yanzu an tambaye ka a ɗariƙar ka zaka iya bada can ɗinta har zuwa kan Shehu Ibrahim? Shi shehun naka ya karɓa a wajen wani, shi shehun naka ya karɓa a wajen wani.
Insha Allah. Insha Allah.
Lillahi wa inna ilaihi Kai.
Har gurin Shehu Jibril ma.
Kana da wannan ijazar?
Har gurin Shehu Jibril.
Wai da Allah baka so a yi magana ne akan ɗariƙar, ba za ka iya kare ta ba ne, an baka dama kake ta ɓulle-ɓulle, ka fita can ka fita can. To a yanzu me kawo
Yake so a bashi amsa.
A yanzu me kawo wannan zancen na wai akwai channel ɗinta ko kaza? Duk wannan ba topic ba ne. An baka dama ka yi bayanin ɗariƙa.
Alhamdulillah.
Magana muke ni da kai yi su ko mana baki, ka gane ai ko?
Haba da Allah. To yayi shiru, yi bayanin ɗariƙa yanzu, mun baka dama.
Ai shirin da shi ne. Yawwa, daman yin shirin shine abin da aka so. Ai kana ji na ko?
Da Allah in ba za ka iya baka turo shehunka da Allah.
Waye shehun nawa?
Ko ma waye, ni na san shi ne, to kai ka kasa yi.
Tambaya muka ce kai tambaya. Da kalmar kana ji.
Oke, mi tambaya, na yi tambaya ko? To zan yi tambaya gashi. Da Allah menene ɗariƙa?
Salamu alaikum.
Menene ɗariƙa?
Salamu alaikum.
Cewa aka yi na yi tambaya fa, me ɗariƙa?
Eh, yanzu ba wannan ba. Yanzu kai me topic ɗinka da muke karatu a kai? Abin da ya sa muka yi ma wannan magana, saboda idan ka ajiye topic ba ka so a tsallaka ma wani waje, amma kai kuma kana ta tsallaka mana. Sai muna magana nan sai ka tafi can, sai kana ta to mene topic ɗinka a misali?
Topic ɗina, kana ji, ba matsala, sharaɗin salatul fati shine topic ɗin.
Ba tukunna.
Sharaɗin salatul fati.
Domin kana magana ne akan Annabi sallallahu alaihi
A'a, sharaɗin salatul fati shine topic ɗina.
Akan haka muke magana da kai.
Eh, to idan ba za ku iya yi akan shi ai sharaɗin salatul fati ɗin ba, sai an jima.
Shi maganar yake ai.
Ni ya bani dama in faɗi wannan sharaɗin kawai a wuce wannan topic ɗin.
A'a, kana ji? Ai ni yanda na faɗi sai ya tabbata in ma za a baka dama.
Ni da an bani dama, shi yanzu Malam Abakar da zai yadda bai sani ba.
Shi ba magana ɗari.
Ni in faɗa, in na yi kuskure shi ma da ya gyara.
Afuwan, an tambaye shi Umar Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, aka ce menene dangane da lamarin wannan ɗariƙar taku? Ka san me yace? Eh?
A'a, sai ka faɗi.
Ka san me yace?
Me yace?
Yace ittisalil awamiri wajtinabin nawahi. Ittisalil awamiri wajtinabin nawahi.
Ita kaɗai ce wannan abin da yake suna ɗariƙa. Shikenan ma'anar abin da ake nufi ɗariƙa. Shikenan.
Ba matsala, kana ji, yanzu ni ɗin nan ɗan ɗariƙa ne?
Eh, wannan shine.
A yanzu ni ɗin nan Kakka damu, yanzu ni ɗin nan ɗan ɗariƙa ne ni?
zaka iya shigar da kanka cikin ɗariƙa. Ai da bakinka ka faɗa kace kai.
A ai ka faɗi me ɗariƙa. Imtisalul awamir shine kamanta aikata umarni, wajitinabun nawahi da kuma nisantar hane-hane. Shine nace to ni ɗan ɗariƙa ne.
Wannan aiki ya game ga wanda ya karɓa daga wajen wa?
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga wajen malamin sa. Ko baka ji ba ne?
Yanzu fa tambayar ka ne, ka ba da me ɗariƙa, ijtina menene, imtisalul awamir wajtinabun nawahi shine ɗariƙa. Sai nace ma to ni ɗan ɗariƙa ne ni yanzu.
To ta ya za a yi ni na ɗauke ka in ce kai ɗan ɗariƙa ne bayan kai kuma ka waskar da kanka daga ayyukan ɗariƙu?
Okay, ni yanzu bana imtisalul awamir ni, bana ijtinabun nawahi ni.
Abin da ka nuna ba a aikin da kake ba imtisalul awamir ba ne. Wannan gaskiya ne ƙwarai kuwa.
Menene imtisalul awamir ɗin to? Menene imtisalul awamir? Gaya mana mu.
Okay, wallahi yau Friday sai a hankali.
Kai da bakin ka
A'a, gaya mana menene imtisalul awamir, sai ka ba mu misali, saboda yanda ake cewa bil misali yattadhihu al maqal. Menene imtisalul awamir ɗin?
Ma'rufi wan nahyi anil munkar. Al'amru bil ma'ruf kenan, wan nahyi anil munkar.
Shine dariqa.
Aya ce ma. Ƙwarai kuwa.
Ni yanzu bana yin sa.
Ba dai akan shi kake ba yanzu.
A'a, bana yin sa ni yanzu.
Yanzu presently kana ji ai ko?
Kowa yana yi, mu shine ka'idar ɗariƙar.
Kana ji ba ruwan mu ba ne da abin da kake yi a baya.
Kai akwai wallahi sun matallahi kana ji.
Mu shine
Ai ka gane ai.
Wallahi kana ji, biɗa guba ce, akwai son zuciya cikin biɗa. Wallahi biɗa guda wallahi.
Ita kuma kiyayyar annabi sai ta zama yaya?
Wallahi sun matallahi.
Kiyayyar annabi kuma sai ta zama yaya?
Kiyayya annabi ai kafirci ce, amma wallahi kana ji, biɗa da ka ganta wallahi guba ce.
Subhanallah. To Allah ya rawa da kiyayyar manzo Allah.
Wallahi sun matallahi.
To ai biɗa ko kuna cikin ta ai, kana cikin ta.
Amin. Amin, amin.
Ai biɗa kuma kana cikin ta.
Amin. Amma wallahi kana ji.
Kana cikin ta.
Eh, menene?
Saboda kiran biɗa kana cikin ta ai. Kana cikin biɗa.
Ni yanzu? Ni yanzu menene ne ai nake ai cikin biɗa ni?
Wannan kiran kan naka da kake da ahlus sunna biɗa ce.
Sai me kuma?
Eh. Tazkiyatun nafsi dan Allah ya hana.
Sai me kuma?
Asalan ma Allah ya hana.
Sai me kuma nake yi?
Akwai abin da ya fi wannan, iya wannan ya isa.
Bari da Allah, bari Wata magana ne.
Iya wannan ya isa.
Dan
Gaskiya baka san menene ma biɗa ba, to baka san ta'arifin biɗa ba gaskiya. Allah.
To ko za ka iya
In dai mutum ya ce shi ahlus sunna ne biɗa ya to la baka san ma abin da ake kira ma da ma biɗa ba gaskiya.
Afuwa, afuwa.
Allah, baka san abin da ake kira ma da biɗa ba.
Za ka yi ta tafiya wani waje ne, kai baka san Alkanawi bane har yanzu.
Yi mana tafiya ta. Shi ma bai san ni ba wallahi, shi ma bai san ni ba. Wannan ne zai ci aka ce shi ma bai san ni ba Alkanawi. Bawan Allah, Allah sarki, kai kuma yana aikin da aka waƙa. Kullun ya amala ala shakilati.
Za ka riƙa ji muna ji ba da ko da ba wannan abu.
Shehi.
Ina son dan yi magana ne.
Ya kawaliyan shaiɗan ba wala aikin da aka bani, faqatilu awliya ash-shaytan, faqatilu awliya ash-shaytan, haka Allah ya ce.
Yawwa, alhamdulillah, an ɗauko tafiyar, an ɗauko tafiyar.
Sheikh Alkanawi.
An ɗauko
Na'am.
Kana magana da Abubakar yanzu. Kana magana da Abubakar.
To Abubakar, kana ji da Allah, to tsaya, tsaya.
Bari ka ji.
A tsaya da Allah.
Eh.
To kada wanda ya ƙara karɓa kuma akan me kake so ka yi magana da ni, kada ku ƙara ba wa kowa.
Yanzu ina magana ne, yawwa, ina magana ne akan dariƙan mu da kake so ka san mecece.
To na'am, to yi magana muna
Akan kuma mu yawwa, kuma mu akan haka muke tafiya.
Na'am.
Sayyidi Zaruki yana cewa Peter Asis al-Qawaid
Wucin za ne ga.
Ga abin da yake faɗa.
Fi me?
Kana ji? Peter Asis al-Qawaidi.
Sunan littafi ne haka?
Eh.
A'a, ko dai qawaidu tasawuf ai kake so ai kace.
A'a, ba shi nake ma magana ba.
Na Ba wai Ahmadu Zaruq wai kake so wai kace ba Ahmadu Zaruq.
Shi dai sai shi dai.
To daman yana da wani littafi fi ta'sisil qawaidi. Daman wannan sunan ai littafi ne fi ta'sisil qawaid. Daman sunan littafi ne?
Eh. Eh.
Shafi na nawa to?
Shafi na 25.
To dan sa mana shi, tsaya mu wannan, ina zuwa, tsaya mu saka a babban bango sai ka nuna mana bangon littafin da shafin.
Na wancan wani littafi.
Buɗe ka nuna mana. Peter Asisil Qawaid, buɗe.
Matsayi kashi bale ba ai ban iya sa a babban bangon ya ake yi. Yau shi ne kyamara ko?
Eh, cire ta. An cire ta ba.
Ku tsaya, zai buɗe kyamara ya nuna mana Peter Asisil Qawaid.
Yawwa. Yawwa, gashi nan. Wannan kaga wannan littafi ne ai ko?
Littafin maulanmu.
Wannan ne Peter Asisil Qawaid kai wallahi zai wallahi dan ɗariƙa akwai rainin hankali.
Me yasa kake irin haka ne?
Wallahi zai wallahi dan ɗariƙa akwai rainin hankali. Kai jama'a.
Wannan littafin nake cewa ta nema wannan littafin na ce maka kaga wannan littafin.
Wallahi zuba tallahi ɗan ɗariƙa akwai rainin hankali. A ina zuwa, kana ji? Ina zuwa.
Alkanawi.
Wannan Malam Bakar, wannan ba shi ba ne.
Da ba wannan cewa shi ba ne, ina cewa kashi ba libas ne.
Sunan littafin da ka kawo.
Ina ma
Sunan littafin da ka kawo wannan ba shi ba ne.
A cikin sa nake.
'Yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa.
Sunan littafin ka gani ta inda kaga ta inda muke.
A'a, kana ji, ba matsala, ƙyale shi. A shafi na nawa? A shafi na nawa? A shafi na nawa? A faɗi shafi, ai ga irin littafin. Ba matsala, ga irin littafin, shafi na nawa? Buɗe. An ji, shafi na nawa? Shafi na 25.
Shafi na 25.
Shafi na 25. Zan ga an sa wane ya ce cikin littafinsa Peter Asisil Qawaid. Shafi na 25. Eh, shafi na 25. Na ga shafi na 25. Ina ji.
Yawwa, farkon shafi a mukaddima.
Eh, na gane.
Yau ka gani?
Eh. Eh, na gani gaskiya.
To yanzu ka yarda?
Na dai gani.
A'a, ka yarda.
Kana ji? Na yarda da me? Ai karantowa za ka yi.
Ka yarda.
Karanto abin da kace. Karantowa, karanto dai, karanto dai, karanto.
To shikenan, a taƙaice ma zan tafi kai tsaye.
Na'am.
Kai tsaye kamar yadda Shehu Tijjani ya sanya ka'ida wa ainihin sufacin ma.
Na'am.
Sannan kuma ya ce mana ga sharaɗin da muke bi akan yau, gashi nan ma ka kawo ko?
Na'am.
Gashi nan.
Eh.
Yau wato abin da nake so na nuna maka cewa ɗariƙan mu ga abin da malaman mu suka ce mana. Fa alaikum bittiba'il kitabi was sunna. Mun gairi ziyadatin wala niqsanin. Yau na ta kana da buƙatar sai na fassara ko kuma kawai tafi?
A ƙarasa, ƙarasa haka zo gurin da zaka tsaya.
Yauwa, sai ya ce min gairi ziyadatin wala niqsanin.
Eh.
Sai ya ce zuwa ƙarshen maganar. Sai ya ƙara cewa ma saya ati kariban, abin da zai zo na magana zai nan kusa.
Nan wannan da alif da lamun da kha me kenan?
Ilak. Zuwa ƙarshen maganan.
Na'am, na'am, je ka, ina ji.
Sai ya ce wa hadhal kalamu la yafhamuhu man la zawqa lahu wala ilmun wala sidiqun bi anna tarbiyata Inqida'an kulliya.
wala ilma, na'am.
Yau wato nan wurin nake so daman kawai na ya zamanto na yi magana a kansa.
Okay, a wani waje? Yi magana to.
Yauwa, wannan daga iya wa hadhal kalamu la yafhamuhu man la zawqa lahu. Yace shi ina muku gargaɗi da ku riƙe alqur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ta inda ba za a yi kari a cikin ta ba.
A cikin wannan magana da aka faɗa.
Eh.
A ƙyale shi, ƙyale shi, je ka, je ka, je ka. Je ka.
To shikenan, idan mun fasara sai ka zo ka fasara mana.
A je ka, je ka, je ka. Eh, a bar shi da Allah.
Sai ya ce min gairi ziyadatin. Yace ba tare da ƙari ba, a ba tare da ƙari ba, wala ni kusanin ko kuma tawayewa.
Na'am.
Sai ya ce
Number waya.
Sai ya ce wa hadal kalamu la yafahamuhu man la zawqa lahu. Yace wannan maganar babu wanda zai fahimce ta face wanda yake da ɗanɗano na ɓangaren sufanci kenan.
A'a, ba haka ai ya ce ba. Wa hadha al-kalamu la yafhamuhu
Man la zawqa lahu.
Man la zauqa lahu, wanda ba shi da ɗanɗano na me? Na ilimi.
A A ba wai na ilimi ba.
wala ilmin.
Zauq nan
a can ai wannan daban. Man la ɗanɗano.
Tsaya, amma a ilimin sufanci idan an ce zauq, me kenan ake nufi? Kai yanzu da gidanka sai mun biya ma? Eh, idan aka ce zauq.
Man la zauqa lahu ne la yafhamuhu. Man la zauqa lahu la yafhamuhu. Wannan zancen man la menene? Man la zauqa lahu Wanda bai samu zaukin sa ba shine la yafhamuhu din,
la yafhamuhu. ba zai fahimce shi ba. Shine ai.
A'a, wai zauƙin menene zauq? Ai zauq akwai wani abu. Ɗanɗano.
Na zaƙa ne.
Je ka je ka je ka kawai dai ta hanyar tarbiyya, wanda dai ba shi da tarbiyya, ai ta hanyar tarbiyyatul azkar ake samun zauq ɗin. Je ka je ka.
To ai shine maganan ai.
Je ka to, je ka to.
Sufanci ba?
Eh.
A ina ake samun tarbiyya? A ina ake samun tarbiyya idan ba a cikin
Ba matsala, ba matsala, je ka.
Shine maganan.
A dama mu yaya za a dama a sami irin wannan tarbiyyar dama a musuluncin mu? Ai mu ba irin wannan a cikin musulunci.
To shine ƙyale ba wannan maganar muke maka ba. Sai ya ce wala ilmin, ko kuma wanda ba shi da ilimin abun ba zai fahimta ba.
Wala ilma wala sidika, na'am.
Wala sidika, ko kuma wanda ba shi da ainihin gaskiya. Gaskata al'amarin ya zamanto kamar irin kai misali da kawai so kake ka karanta ka gano laifin cikin littafin.
Ai fasararsa, fasarar kai tsaye.
Yawwa, shine magana da ake wala sidika, ko wanda bai da gaskiya, bi ma'ana ba shi baya ƙoƙarin ciro gaskiya daga abin da kawai shi so yake samu abin da yake na kuskure kamar irin ka. Yace bi anna tarbiyata, yace tarbiyya ita in kada at in qida'an kulliyan, ita tarbiyya ta yanke yankewa ta duka.
Tarbiyyar sufaye.
To a taƙaice ina so na kai ka ne
A ina jin ka fasare, muna jin ka ai, saboda kaga bai kamata ba kana magana ana magana. A yanzu menene fa'idar karanto nan wajen? A dunkule.
Fa'idan karantowa cewar ka daina kutsawa cikin littattafan sufanci yadda ya kama, sai abin da ka sani ya kamata ka dinga magana a kansa.
Yawa, to anan zan ma tambaya.
Kamar irin Kamar irin
A tsaya. Zan yi ma tambaya anan, tsaya mana. To ai kaga ka gama, shi yasa ne shiru. Amma ƙarasa. A ƙarasa tunda naga ka fara uwa Ibn Taymiyyah. A ƙarasa.
Kamar yadda Ibn Taymiyyah ya baku ka'ida cewar kada ku dinga kutsawa cikin littattafan sufanci har sai kun shiga cikin su tukunna za ku iya magana a cikin littattafan su, ko kuma za ku dinga gane yaran su ma me suke magana akai.
A wani waje Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan abun? Ai shi yasa daman ai a shi yasa na bakka ai ka ƙarasa, so da yawa zamu ji kune masa sharri. A wani waje?
Eh, akwai.
A wani waje ne?
A cikin Iktida'u Siratul Mustaqim.
Shafi na nawa?
A bana tare da littafin yanzu gaskiya.
To dan karanto min gaban larabcin magana ko kaka sai in sa ta a system sai in.
Bana tare.
A larabcin ko kaka gaban larabcin yanda zan iya sacin din kalmar.
Amma idan ka kula ka zaka ga kama a shago muke ko? Ina tunanin kana gani zaka ga kama a wajen kasuwanci muke ba a wajen.
To wannan magana kana ji? Wannan maganar.
Amma Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan maganar.
A ƙarya ce, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, bai faɗe ta ba. Mun dai ji kuna karantuwa, tsaya mana.
Ya faɗa ka.
To ai ka ji illa kan to kawo to tunda ya faɗi, tunda ai ka ce wallahi.
Shine na ce ma ba mu da littafi.
Na fa san magana fa sharri kuke masa, na san ta fa. Cewa wai sufaye suna da wa'ansu wai ibarori mubahama kaza wal
A'a, sai dai ka karanto mana.
A to ai a'a, to ai ƙarya ce, ai babu ita ne ai. A bakin ku ake jin ta, babu ita cikin littafi.
Kai fa yanzu ka ce ka
A bakin ku naji kuna faɗanta ta ƙarya, ku ne masa sharri.
Ai kai ma ka ce ka santa ai.
Na santa a bakin ku ba? A bakin ƴan ɗariƙa ni na santa.
Cewa fa kai ka san maganar.
A bakin ku ba? Nan naji ku ne masa sharri, amma babu a wannan ɗinsa.
A littattafansa babu?
Babu. Haka kana ji?
Yaushe kake da live?
Mai ɓarota ya taɓa zuwa.
A Google.
Sheikh Mujtaba kenan.
Kana ji?
Malamin ka kenan.
A Google,
Malamin ka kenan.
A Google kuke zuwa ku nemo ta, inda can kakannin 'yan ɗariƙa suka yi masa sharri, shine kuke ɗaukowa kuke cewa ya ce.
Google ɗin ma ai na gidanku ne, domin littattafan ainihin izala ne ma duka.
Ai yanzu dai duk ba wannan dai yanzu ake ciki ba dai, wannan dai magana babu ita. Idan kuma ka ce akwai ta, kawo ta. Ibn Taymiyyah bai faɗa haka ba.
Kana gani na ina wajen kasuwanci na ne, shi yasa ba wajen littafi ba ne, kuma mu wajen kasuwancin mu misali ajiye littafi
A ashhadu a ashhadu bi jahalin fi majlisin, a ashhadu bi jahalin fi majlisin, wa ilmi fil bait mustawda'un, idza lam takun hafizan wa'iyan fajam'uka lil kutubi la yanfa'u. Yanzu dai kana ji, tunda kai ɗan ɗariƙa ne, yanzu wannan littafin na hannunka.
Gidan ɗariƙa ne.
Da Allah ɗan buɗe ne ma tambayar wani waje, tunda kai ɗan ɗariƙa ne, buɗe littafin.
A topic ɗin da kake, a'a, a topic ɗin da kake karatu ne.
Eh, a topic ɗin ne, buɗe.
Shi bana an bibiyo shi ba.
Buɗe, zan ma tambayoyi yau kam.
Ku fita daga wannan abu.
Buɗe.
To amma
Buɗe, a'a, ka fa buɗe fa, sai fa ka buɗe fa.
Kana ji, zan buɗe.
Eh.
A'a, zan buɗe, sai dai mun koma daga baya tukunna. Sai ka amsa mana tambayar da muka yi maka cewar Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi da shugaban ainihin halitta, sannan kuma Allah ya yi Annabi sallallahu alaihi wa sallama al'umma su amfana da shi.
Wane ne? Wane topic ne na cewa shugaban halitta? Ni ban yadda manzo Allah shugaban halitta ba ne. Kaga zai kakaba min abu ina zaune.
Ka yarda. Ka yarda.
Kaga ɗan ɗariƙa da sharri.
Amma yanzu dai kada ka zo mana da Ba sharri, ai sharri ai.
Inna lillahi wa Kaga zai min sharri ina zaune.
Wallahi ba sharri ba ne. Ka gane shugabanci.
Wallahi sharri aikin ku ne. Wallahi sharri aikin
Yanzu dan girman Allah akwai wanda yayi jayayya a nan cewa manzo Allah ba shine shugaban halitta ba? Dan girman Allah akwai?
Yanzu yara na suna jira na za mu karatu.
Ka ja da shi tun a farkon topic ɗin, ka ja da shi.
Wallahi shine ma farkon.
Sabila da jan da kai da shi ne ya janyo.
A'a, kawai ni abin da nace a kawo cewa kuka yi duk wanda ya zo duniya shi ya rako. Shine nace ku kawo aya.
Wannan gaskiya ne.
To kawo aya. Kawo aya to.
Al'anam. Eh.
Me?
In dai talikai ne. Wace aya kuma bayan wata aka kawo ma? In dai kai kana daga cikin talikai.
Duk wanda ya zo duniya fa.
Rasulullahi ne. Saboda manzo Allah shine shugaban talikai ƙwarai kuwa.
Yaya fassara ayar da Allah? Anya ma ka san fassara ayar nan? Wal arda wada'aha lil anam.
Ban sani ba.
Anya ka san fassarar ta?
Ban sani ba.
A'a, eh, akwai alamu gaskiya.
Sarata.
Allah akwai alamu. Gaskiya dai san baka san, a'a, gaskiya baka san fassara aya ba. Inda ka san fassara aya, wala ba za ka janyo ta akan wannan abin da muke tattauna da kai ba. Shi yasa ai na tambaye ka wajhul istidlal ai. Yanzu ka ce duk wanda ya zo duniya shi ya rako.
Tun ɗazu fa muka
Ka janyo wal arda wada'aha lil anam. Menene alaƙar duk wanda ya zo duniya shi ya rako da wannan ayat? Dan girman Allah gaya mana da kanka, mun baka dama. Me alaƙar su?
Kai fa tun a ɗazu da muka yi.
A'a, me alaƙar dai? Yanzu dai yi mana bayani dan girman Allah, in so kake a gane, yi mana bayani me alaƙar wannan magana da wannan ayat.
Ai kai Ai albishirinka alkana.
A'a, dan girman Allah kai mana bayani me alaƙar wannan maganar da ayar.
Ka gare tun da muka fara
Dan girman Allah kana ji, kai mana bayani in dai so kake al'umma su fa'idantu.
Ka san tun da muka fara ban ma rantsuwa ba. Ai ina jin ka.
Ba matsala, kakkai mun rantsuwa. Menene alaƙar duk wanda ya zo duniya kai ya rako da kuma wal arda wada'aha lil anam da ka janyo, me alaƙar su? Dan girman Allah yi mana bayani.
Saboda manzo Allah shine sayyidul anami. Sayyidul anami ne manzo Allah. Shi shugaban al'anam ɗin da Allah ya ce wal ardu wa ba'aha ne ga su anamun ɗin.
Yanzu kai ardu ne kai?
Ai ka ji.
Ardu ne kai?
Sallallahu alaihi wasallam.
A kai yanzu ardu ne kai?
Al'anam fa.
Kai ardu ne kai? Da har za ka ɗauki cewa wal arda wada'aha lil anam. Kai ardu ne kai? Ana magana akan ka ce shi ka rako, ni ma shi na rako. To yanzu me alaƙar ka ce wai wal arda wada'aha? Gaskiya 'yan ɗariƙa kana ji, shi yasa na ce da yawan ku wallahi ba ku iya istidlali ba. Kawai sai ka ce baka iya ba, amma ka idan ana maganar alwala sai ku ɗauko ayar hajji sai ku maka, jahili yana ƙasa sai ya muku kabbara.
To a yanzu dan girman Allah yanzu kai baka san kayi kuskure ba?
Ku kuma malamai sai ku hawo sama, ku kuma malamai sai ku hawo sama kuɗin kafirta mu ba.
A kuka zami mu gaskiya, yanda ni yanzu abin da kai abin takaici. Gashi baka iya alakanta ayar da maganar ba.
Masallaci sai wani abu da suka dame mana. Kai dai kake ƙoƙarin waskatar da yanda ayar ta ce.
Yaya take? To i bayani, ai na baka dama kai bayani.
Na ba ake wal ardi wara'aha lil anam, lil anami wa ba'aha lil anami. Ka zo ka ce wai ni ardu ne, ni ne ardu.
To ai kana ji maganar da muke, kowa ya zo duniya kai ya rako.
Al'anami kuma shi manzo Allah shine sayyidul anami.
To wa yake ja da wannan abun fa da ake magana fa akai? Tsaya ka ji abin da ake magana akai. Kana ji cewa kowa ya zo duniya shi ya rako, hujjar da zaka bayar fa kenan fa. To me ya kai ka janyo wannan ayar?
Yanzu wannan ba isa ba, wannan ba isa ba. Hujja ce.
Daman wannan ayar cewa ce kowa ya zo duniya shi ya rako.
Kwarai kuwa ta yi wannan, akwai taujihin da za a yi mata ta ba da wannan fasarar.
Okay, so gaskiya ne irin taujihi naku na 'yan ɗariƙa, gaskiya ne akwai. Gaskiya akwai.
Wannan gaskiya ne ƙwarai kuwa. Ko ayar Alƙur'ani ce ko ba ayar Alƙur'ani ba ce.
Amma da Allah kana ji, waye ya fassara wannan ayar a cikin tafsiri da cewa a'a tsaya ka ji, tsaya ka ji, cikin malaman tafsiri waye ya fassara wannan ayar da cewa kowa ya zo duniya shi ya rako? Gaya mana malami ɗaya.
To in tambaye ka.
A'a kaka tambaye ni, faɗi malamin, kaka tambaye ni, faɗi waye ya fassara.
Wallahi dole sai na tambaye ka, dole sai na tambaye ka.
Ai ka ji
Ai magana ake. Ko magana ake ta guda biyu, kace alkitabu was sunna. Haka ne ko alkitabu was sunna? Ko ba haka ake magana ba? Ko an
Gaskiya dai 'yan ɗariƙa ko gaskiya 'yan ɗariƙa kuna ba mu kunya wallahi.
Ko har yanzu.
Allah 'yan ɗariƙa kuna ba mu kunya wallahi, istidlali ma ba ku iya.
Wallahi izala, wallahi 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 'yan izala kuna baiwa kanku kunya wallahi.
To yawa mun ji to.
Kuna baiwa kanku kunya.
A yanzu kana da wani bayani ne dan na ga ka bugu da yawa, tsayan dan bakka ka huta.
Na bugu da yawa da irin sharrin da kuke mana ko da me. Ai ba wani sharri da zaka zo kuma malaman mu na ɗariƙa ko kaga fa. Ni kake magana na bugu da yawa ka jike da gumi. Kallin da ka jike da gumi kana magana na bugu da yawa ka jike da gumi. Alkanawi kaga inda kai kuwa? Kuma fakila a inda kake a zaune fakila akwai fanka ma ko? Ka kalle ni gani, kallin da kyau gani wallahi kaga alamun wani abu. Kuma kai wallahi a fanka kake.
Amma gaskiya ya kamata kana ji? Gaskiya ya kamata ko?
A wancan kake wani abu.
Amma da Allah wai kai dan shirin fim ne kai?
Dan izala. Dan izala, dan izala. A ai masu ɗan shirin fim sai dai masu hawa TikTok suna da nuna su malamai ne suna waye su za a kalla a ce in shirin fim. Kai ni in shirin fim nake ai da ka san ko shirin fim zan yi ai ni acting din da zan yi ba irin acting din da wannan za su yi ba ne.
Malam Muhammad Sani kaji wata aya wal arda wada'aha lil anam, ita aka kawo a matsayin hujja kowa ya zo duniya shi ya rako.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ai Sheikh, ni mamakin da nake waye al'ardu din?
A'a shine ai nace shine ai al'ardu, shi wannan ai na zaune ne shine al'ardu din.
Wa kake tambaya a cikin mu nan shi kake tambaya ko ni?
Malam Abubakar. Kai nake tambaya Abubakar waye al'ardu? Tunda ka ce wa. Kai nake tambaya waye al'ardu?
Magana muka ta al'anami ba al'ardu ba, magana anami ba magana ardu ake ba, magana anami. Saboda ayar da ce magana akan wal ardu wa halil anami, wannan anamin din shine wanda ni ina daga ciki, kuma shi ma alkano yana daga cikin al'anami din, kuma shi kuma ma'aikin Allah shine sayyidul anami.
A ka ce
To yanzu dan girman Allah yanzu jaye yadda muke da ita cewa ai manzon Allah ba shine sayyidul anam ba, dan girman Allah akan haka muke magana. Akan ma haka ma muke magana.
Idan har baka yadda cewa kowa ya zo duniya ya rako sayyidina Rasulullahi ba ne, to ka ja da wannan. Manzo Allah ka ce ba shine sayyidul anami ba. Idan ko har ya zama sayyidul anami, to wala ardu wala halil anami.
Yan ɗari ku kenan.
Kai, ina zuwa Malam Bakar, duk da shi ilimi dai duk kogi ne. Ilimi kogi ne. Wato ni tambaya ta
a wajen ɗalibai kenan.
Yawa, a to ai ni na yadda cewa ni ba ma mai ilimi ba ne, amma ni almajiri ne.
Bana cikin masu ilimi, amma ina cikin almajirai. Alhamdulillah. Amma maganin da nake so ko tambayar da nake so na yi, ita wala arda wa daha lil anam, ita ta sauka ne da niyyar cewa ta nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa shine shugaban dukkan anami da kake faɗa.
To kai yanzu in tambaye ka. Kana ji na?
Na'am.
Hello, kana ji na? Da kai a Anami.
Ina ji, ina ji.
Kana ji ko? Nassi ne ko ta wani ayan nassi ce ko kuma me a siyakin ta izo a nassi izo ko kuma ya zo za a tawili?
Nassi?
A'a.
Wai kai anya ma ka san ma ma'anan nassi ma kuwa?
Ba ta ɗaukar tawili yayi.
Anya ma ka ma san ma'anan nassi kuwa?
Ai.
Ni wannan In gaya maka cewa Malam Bakar, in gaya maka cewa na san wannan ayar a cikin Ar-Rahman take, aya ta 10 ce.
Jagab.
Ai ban samu wanda nake so ba.
Aya ta 10 ce a cikin suratul Rahman.
Ka gani ko ban san ta ba.
Alhamdulillah, daidai gwargwado na ce ba. Kuma ni ma alhamdulillah, ni ma dan ɗariƙar Tijjaniya ne. Amma abin da nake so, idan aka zo maganar gaskiya, to mu tsaya da kafan mu biyu ta.
Dan ɗariƙar Tijjani ko? Dan tija tijjani. Yo yan ɗan tija tijjani.
Ai billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ka fara ba zan maka ba. Ɗariƙar da na taso a cikin ta, ɗariƙar da na samu
Wai kaji, wai ai dan tija kai, inna lillahi wa inna
Wallahi baka samu rabin ɗariƙar da na samu ba.
Kai ma ka bi sahun ubangidan naka da kake rantsuwa. Allah ya ce
Waye ubangida na? Ai Alkanawi sai dai girmama sa, amma ya san cewa ni da shi ba ni da wani haɗi da yi ta kusa ko ta nesa. Ni da shi ba mu taɓa haɗuwa ba.
Kaga kun samu kun samu Kun samu nasabtuwa da kai da Alkanawi saboda Allah ya ce wala
Sai za mu tafi tare. Nisabtuwa akan me? Nisabtuwa akan me?
Kuka fara da ku je daga ni har Malam Abubakar ba wanda yi muku rantsuwa, amma tun da kuka fara da rantsuwa kuke yi. Alkanawi
A'a, ni ban yi rantsuwa ba. Ni ba gaya mun magana guda ɗaya da na yi rantsuwa.
Rantsuwa ba kai rantsuwa ba, yanzu ka rantse da girman Allah kace kai abin da ka samu a dariƙa ni ban samu ba.
Wai kai baka so a yi magana ilimi ne, wai sai magana gaddama?
Bisa yaƙini nake yin wannan magana.
In ma mutum ya yi rantsuwa, ka bar shi da rantsuwarsa mana. Kai dukkanin wata gaba ta inda ka aje kan topic sai ka rataye kanka a ita kana ta lilo.
Man kana halifu fa yahlifu billah. A'a, to wa kake so in yi rantsuwa?
Ai Allah ne ana ai. Allah ai.
To yanzu shikenan yayin
A'a, da Allah, a'a, da Allah, karka faɗi wannan maganar. Da Allah kar mu shiga wannan.
Sifa ce ta Walidu.
Da Allah karka shiga.
Wallahi wannan sifa ce ta Walidu ɗan Mugira, kullu halafin mahin. Allah ya ce wala tudu kullu halafin, shine mai yawan rantsarantsi. Wanda kun zo kuna sabtuwa da shi daman kuma already mun sani daga ina kuka samu izala kowa ya riga ya
Wato kana ji, wato kai, wato kana ji.
Mutawatirin hadisi.
Na fahimce ka, kana ji.
Sunnar wallahi ba inda za ka yi alƙawari.
Na fahimce ka, kana ji.
Hadisi ne ya zo mutawatiri.
Wato kai duk inda aka zo gaba ba ka yadda a kai zuwa ga wannan gaba, sai ka samu guri kai ta lilo.
Ya je da hajjin tawatirin.
Yanzu in so kake a tattauna, tsaya ka ji, in so ai kake a tattauna ko.
Da ni ko